أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shi darasinmu na 10 a wannan littafi mai albarka, littafin Risala, inda za mu tashi a kan babun sifatul wulu'i, wato siffan alwala. Yawa, siffan alwala wa masnunihi da sunnonin alwala, wa mafarudihi da farlan alwala, wa zikirin istinja'i. Sannan za a magana akan istinja'i, wato gusar da najasa kenan, tsarki, wal istijmar da goge najasa, inda za a amfani da goge najasa da dutse ko wani abu. Walaysa istinja'u, to malai ce istinja'i bai zamo ba ma yujibu na daga abin da ya wajabta an yi wasa da bihil wuru a sadar da shi da alwala. Shi tsarki babun shi daban, shi ma kuma alwala babun shi daban. Ba wai tashan su ɗaya ba ne, a kowane tashan shi daban, tashan tsarki daban, tashan alwala daban. La fi sunan alwulu'i, shi istinja'i ba shi a cikin sunnonin alwala, wala fi fara'idihi, ba shi kuma daga cikin farillan alwala. Wa min babi ijabi zawalin najasati, yana daga babun wajabcin kusa da najasa biyu da shi, awul istijmar ko goge najasa, li Allah ya salle biha, domin kada ya sallah da najasa fi jasadi a jikinsa. Wa yajzi'u fi'luhu, shi aikata gusar da najasa wurin yin tsarki ya isu a aikata shi bigairin niyyatin, ba dole sai ka yi niyya ba. Yawwa, wurin gusar da najasa ba sai ka karanta niyya ko ka karanta niyya ba. Ɗaukar ruwan ma ka je ko duwatsun akan goge najasa shi ma niyya ne. Wa kadhalika, haka nan gasal saubin najisi, ka wanke tufa mai najasa. Sifatul istinja'i, siffa ne na istinja'i kusa da najasa, an yabda ya fara ba da kasile bihi bayan ya wanke hannunsa, bai gasulu makarjal boli, ya in ya wanke hannunsa, to babi na biyu shine wanke mafitan boli din inda ruwa fitsarin ya fita, wannan kenan. Sin mai musahu, sannan ya shafi mafil makariji, abin da ke mafitan na minal aza na daga Dauda, wato bayan gida kenan, bi madarin da hoge, ya samu wani hoge ko yumbun ƙasa, au gairihi ko waninsa, au biyadihi ko yayi da hannunsa in akwai ruwa. Sun mai hukku sannan in wanke bayan gidan ya goga hannun nasu fil Allah a ƙasa, ya goga hannun shi a ƙasa, waya ga sulha ya wanke ta. Sun mai istinjiya bil ma'i, sannan ya istinja'i da ruwa. Idan ya gama haka sai ya sa ruwa kuma, wai wasila sabuhu, ya sadar da zuba ruwa, yana zuba ruwa yana wanke bayan gida, yana zuba ruwa yana wanke bayan gida. Wa yastarki, ya saki dibaran shi kalilan kaɗan wurin istinja'i. Yawa, ya riƙa matsa dibaran shi kaɗan kaɗan yana fito da fitsarin har fitsarin ya gama fita. Kan kuma ya matse, saboda idan mutum yana matse zakarinsa wurin yin tsarki yana haifar da idan mutum ya tsufa ka ga bai iya riƙe fitsari, da ya tashi fitsari kawai sai ya fita. Waye ji da arka, ya sabanta goge zalika wannan bedi da hannunsa, hata ta nazzafa haya tsarkaka. Walaysa alayhi, bai zama a gare shi ba gasul ma baɗana, ya ce zai wanke abin da ya koyu mina da makarije daga mafita guda biyu. Ma'ana yi bayan gida bakin wajen kawai zai sa ruwa wanke, kai ce zai riƙa tura ɗan yatsa shi can cikin dibirin shi yana ciro bayan gidan da ke ciki. A'a, shine bai zamo a gare shi ya ce zai wanke abin da ya koyu daga cikin bayan gidan ba. Wala yi san jamirihi, ba a yin istinja'i da gari, mutum ya yi tusa kenan ma'ana, to ba zai ce zai je wanke ta ba. Manista jamara, wanda ya istijmari ya goge da najasa bisa lasata a jarin da duwatsu guda uku, ya kharuju akira hunna na ayyan, sai ya fitar da na karken su da tsarki na uku, a jazahu ya isa masa. Da ka sa dutse ka goge najasan nan, ka fito da kashin, ka ƙara ka goge na biyu, na ukun da ka sa ka ciro sai bai fito ma da bayan gidan ba, ya gama wannan yayi, ya ka tsarkaka. Yawwa, amma dai wal ma'u, ka samu ruwa din, a sa ruwa a ɗaru shi ya fi tsarki, ruwa ɗaya ba kuma shi ya fi daɗi. In an samu ruwan zai fi goge najasan ko yin tsarkin da duwatsu. Wa habbu kuma shi ya fi soyuwa ilal ulama zuwa malamai. Wa man lam yakul minhu bawlun, wanda bawli bai fito mishi ba, wala ga'idin kuma bai fito da ga'idin bai fito mai ba, Wata walla, sai alwala la hadisin, saboda hadasi ko rihi ne ya same shi, au nomin ko bacci, au ligai da zalika ko wani haka ne ya same shi, ma yujibul wudu'a, wanda abin ya wajabtar da sake alwala, amma ba wai fitsari ne ko bayan gida ya fito mishi ba. To in zai sake alwalan fa wala budda, babu makwamin gasi ne dihi, ya wanke hannunsa qabla dukuli ma fil ina'i, kafin ya shigar da hannun nasa a cikin ƙwarya, ana so ya wanke su uku. Wa min sunnatul wudu, yana daga sunnan alwala, gasalil yadaini, ya wanke hannuwa guda biyu, qabla dukulihi ma, kafin shigar da su, fil ina'i, a cikin ƙwarya. Wal malmalatu, sai kuskuren baki, wal istinshaqu, sai shaƙa ruwa, wal istinsharu, sai fyacewa, wa musulu uzunaini, sai shafin fatun kunnuwa, sunnatin sunna ne. Wa baqi, sauran kuma faridatu musahabi ne. Wa man qama, wanda ya miƙe, ila wudu'in, zuwa alwala, min nomin, saboda bacci da yi, aw gairi zalika, ko wani haka, faqad qala ba'dul ulama, shashin malamai sun faɗa, yabda'u, ya fara in zai alwallan, fa yusammillaha, ya ambaci Allah. Idan ya ambaci Allah, ya ce bismillah faqat, abin da yake nufi kenan. Amma malam Kafahani ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yi kuma niyyar kuɓuta daga sharrin shaitan. Amma wannan kalma da aka ce faɗa, yi ambaci sunan Allah, walam yarahu ba'aluhum min al-amri bil ma'ruf, shashin wasu malaman ba su ga wannan yana daga cikin umarni da kyakkyawa ba, ba su gan shi wani al'amari abin umarni ba. An gane ko? Wannan kenan. Saboda haka wa kaunin ina'i, ƙwariya da zai alwala ta kasance ala yaminihi, a bisa damansa, wato idan mai buɗaɗɗen baki kenan. Amma kamar mu yanzu da muke amfani da buta, ka gani ta kasance a hagun mutum. To shine amkana, shi ya fi sauƙi a gashi fita na wuri wurin jujjuyawansa. Idan ƙwarya ne mai buɗaɗɗen baki kamar irin na mutanen da, to idan mutum zai alwala ta zamanto tana a daman shi yafi yawwa, saboda ƙwarya a buɗe ki sai dai ka ɗibo ruwan yana zuba. To amma an kamar buta ne irin ko shatu shi a kulle, to sa ta a hagu. Yawwa, wannan kenan. Waya da ya fara fa ya gasu da hi, ya wanke hannunsa kabla an yi rikile ma, gabanin ya shigar da su kuli na a cikin ƙwarya, ya wanke salasan su uku. Fa in kana qad bala, idan ya zamo yayi bauli, au ta gawwada, ko yayi gaya diye bayan gida, ga sala zalika minhu, ya wanke wannan, ya je ya wanke shi. Sun matawalla, sannan ya alwala, sun mai rikile da hu, sannan ya shigar da hannunsa fil ina a cikin ƙwarya, fa ya akudul ma'a, ya riƙi ruwa, fa ya milmila fahu, ya kuskura bakinsa salasan su uku. Idan kuskura bakin su uku, min garfatin wahidatin, daga kamfata ɗaya. Idan ya kamfato ruwa ɗaya, ka gane ya gama lissafin farilla, zai maka magana sunna. Idan ya kamfato ruwa ɗaya, ya kuskura bakin su uku, ya kurkura, ya kurba, ya kuskura, ya zubar, ya ƙara kurba, ya zubar har su uku da kamfata ɗaya. Aw salasa garaf in sha, idan ya ga dama. Idan ya ga dama kuma aw salasa garafatin, yi kamfata uku, kowane kuskura baki ya ɗebo mai ruwan shi. Wa in istaka, idan ya asuwaki, bi ulbihi, da ɗan yatsansa, ya ce zai sa hannu ya yi brush da ɗan yatsan shi, fasan yana da kyau. Idan bai sami ice ba kenan, ya yi da ɗan yatsa. Wannan kenan. So mai yasan shuku, sannan ya shashshaka ruwa bi anfihi, a hancinsa, bi anfihi ma'a, ya shaƙa ruwa a hancinsa. Wa yasan shiru, ya face ruwan salatu su uku. Ya ji yadahu, ya sanya hannunsa ala anfihi, akan hancinsa, kam tika'ihi, kamar facewar majinansa. Wannan kenan, haka ya face shi. Wa yajizuhu aqallu min salasi, yayi inda ya mafi karanci daga uku, bai face ruwan su uku ba, su biyu ko su ɗaya yayi. Haka kuma fil malmalatu, wurin kuskuren baki, in yayi so ɗaya ko so biyu yayi. Wa istinshaqu, ko shashaka ruwa. Wala jam'u zalika, ya samu ma ya taro haka fi garfatin wahidatin, akan fata ɗaya, ya kamfato ruwa sau ɗaya, ya kuskura baki, ya tofar, ya shaƙa ruwa, ya tofar, ya fyace ruwa duka akan fata ɗaya. Wannan duka idan ya yi haka. Wannan hayatu, amma ya kai matuƙa a sani shi ya fi kyawu, ya kuskura baki sau uku, ya shaƙa ruwa sau uku, ya face sau uku, shi ya fi. Sun mai akuzul ma'a, sannan ya riƙi ruwa in sha, idan ya ga dama, biya dai da hannuwansa jami'an baki ɗaya. Yawwa, ya kai fuskansa, ya ɗiba ruwa duka ya wanke fuskan shaka ga baki ɗaya duka, ya sa hannu biyu ya wanke fuska. Wa in sha, idan ya ga dama kuma, biye da hilo na, ya amfani da hannunsa na dama ko ya ɗiba ruwa da hannunsa na dama ko ya wanke fuska. Fa ya ja'aluhu, ya sanya ruwan fiye dai a hannuwansa jami'an baki ɗaya. Sun mai yanquduhu, sannan ya ciro ruwan ila wajihi, zuwa fuskansa. Fa ya burguhu alaihi, ya sanya ruwan a fuskan shi, gasilan lahu, yana mai wanke hannun, biye dai da hannuwansa. Mina ala jabhati, ya sanya tun daga saman goshinsa Wa hadduhu, iyakan inda zai sa ruwa, daga inda zai faro sa ruwa, manabiti sha'ar rasihi, zai sa ruwa daga matsalan gashin kansa na al'ada, illa ƙarfi zakanihi, zuwa ƙarshen haɓa, nan ƙarshen gemu kenan. Wa dauru wajihi kullihi, da kewayen fuskar shi dukkanin ya bi, dauru wajihi kenan, ya bi duka kewayen fuskar shi ya wanke. Min haddi, daga iyakan azamai kasusuwan layahi gemunsa, ila su digaihi, zuwa kayi kayansa, duk ya biyo wanke shi. Wayan muru, ya cuɗar da ya dai hannuwansa, alama gara, bisa abin da ya koyu, min zahiri, daga mabayinin a jifani magyabtansa, nan wurin kwarmin idanu kenan, shine zahir mabayinin a jifani magyabtansa. Wa asarira, da na daidai na daidai jabati goshinsa, nan goshinsa ya tamurmure saboda tsufa, ya tattamure, ya biye biye sa ruwa. Ana so mutum yana alwala ya saki ko ina fuskan shi. Wa mata ta marinihi, da abin da ke ƙarƙashin marinihi, zozan hance shi, nan duka ya biya wanke shi. Min zahiri, daga mabayanan anfiyancinsa. Ya gasilu wajahu, to ya wanke fuskansa haka haka yadda malam ya maka bayani, zai wanke fuskan shi salasan so uku. Ya kulu da ma'a, ya shiro ruwa ilaihi, zuwa fuskan shi, wai ya haruku, ya mammotsa lihiyatahu, gefensa, fi gasil wajihi, ruwan wankewan fuskansa, bika fayi, da tafukansa, li dakila halma'u, domin ruwa ya shiga ko ina, lirafi sha'ari, domin ɗaukaka gashi, lima yulaqi, saboda abin da gashi ke haɗuwa da shi da ma'in na ruwa. Wa laysa alaihi, bai zamo a gare shi ba, amma takaliluha, ya ce zai tsatsefe gashin gemun shi, fil wulu'i, a wurin alwala, fi kauli Malikin, a zancen Imam Malik. Waya jizu alaiha, waya jiri, ya gudanar alaiha, a gare ta, idai ya hannuwansa, ila akira, zuwa ƙarshen gashinsa. Sun mai gasu da ya da huliyumna, sannan ya wanke hannunsa na dama salasa su uku, ya wanke hannun shi na dama su uku a wasu na tani, ko kuma ya wanke su biyu. Yufila alaiha halma'a, ya sanya ruwa a hannunsa, waya arkuwa, ya goggoga ta, ya wanke hannunsa da ya yi sura, da hannunsa na hagu. Wai kallilu, ya tsatsefe asabi a ɗan ɗaya tsin ya dai hannuwansa, ba ala bi ba'alin, shashi ta da shashi. Sun mai gasuli yusra, sannan ya wanke hagu kazalika kama haka. Waya bulugu, ya kai matuƙa fihi ma wurin wankewa hannunsa, fili gasili, wurin wankewa, ilal mirfiqaini, zuwa murafiqai, ya kai matuƙa wurin wankewa hannun shi da kyau zuwa ainihin gwiwan hannu kenan. Yudkilu ma fi gasili, ya shigar da gwiwan hannun wurin wankewar shi, saboda in bai shigar da gwiwan hannun ba zai mai wahala wurin tsayawa daidai iyakan gwiwan hannun. Wannan kenan. Me yasa ma ne ce ka shigar da gwiwan hannunka wurin wankewa? Wai da kaluhu ma, amma walaysa biwajibi. Wa ƙarƙila, an faɗa, ilaihi ma haddul gusuli, bakin waɗannan ƙashin na gwiwa shine iyakan wankewa, amma ba laysa biwajibin, bai zama wajibi a gare shi ba, ila idkaluhu ma, ya shigar da hannunsa fihi a cikin, a ce sai ya shigar da murfiqaini din wurin wankewa hannunsa ba. Amma wa idkaluhu ma, ya shigar da murfiqaini din fihi a wadu, shine mafi dacewa, lizawa da takallufi, domin wushar da wahala a tahdiri na iyakan cewa a ce sai ya tsaya bakin gate din inda idan mafi ɗaya yake, to ya shigar da shi din ya fi mai sauƙi wurin haka. Sun mai akuzul ma'a, sannan ya riƙi ruwa, bai da hili muna, da hannunsa na dama, fa ya burkuhu, ya zuba shi ala baɗin ya dili sura, a cikin hannunsa na hagu. Sun mai yamsau, ya shafa bihi ma da sura asahu kansa, yabda'u, ya fara min muqaddimihi, daga magabacin kai, yanda ya na hagu, hannun hagu dama haka zai na hagu. Sannan sun mai yamsau, sai sun mai yamsau bihi ma ra'asahu, ya shafi kansa da shi, yabda'u, ya fara min muqaddimihi, daga magabacin kai, min awwal manabiti shi'ar ra'asi, daga matsayin gashin kansa na al'ada, daga nan zai fara. Min awwal manabiti shi'ar ra'asi, daga matsayin gashin kansa nan kenan saman goshi. Wa qarqarana, gashi ya gwama a ɗarafa gefen asabi yadi in ya tsasa na wato ya haɗa su kenan haka. Ba'aluha bi ba'alin, shashin shi da shashi, ala ra'asi, a bisa kansa, ya tafiyar da su. Waje ala, ya sanya ibahamai, babban ɗan yatsansa, ala su da gayyi, a bisa kayansa. Sun mai zahabu bihi ma biya daihi, ya tafiyar da hannunsa masu yana mai shafa ila ɗabi shi'ar ra'asi, zuwa gefen gashin kansa, mimma yali na daga abin da yake bibiyan kafahu gewensa. Sun mai rudduhu ma, sannan ya dawo da su wurin dawo da shafan kai, ilahi su ba da ta inda ya fara. Da ya shafi kan shi kai zuwa ƙeya, to sai ya dawo da shi. Idan ya dawo da hannun inda ya fara, a nan zai ajiye wurin dawowa. Wannan kenan. Wa kaifa ma masaha ajza'ahu. Yawwa, wannan kenan. Waya kul bi ibhamaihi, ya alƙirwa bi ibhamai da babban ɗan yatsansa, khalfa uzunaihi, ya sanya a bayan kunnuwansa, ila su digai, zuwa kayansa. Wannan kenan.
Wa kaifa ma masaha ajza'u, duk inda ya shafan mala ya ce inda ya gama ko ina da ruwa ya isa. Iza abara su, idan ya gama kanshi da ruwa. Wal awwalu ahsanu, amma mala ya ce yadda ya ma bayani na farko shi yafi kyawu. Wal shine ma'anan wal awwalu ahsanu, na farkon shi yafi kyawu. Saboda haka za mu tsaya a nan wajejen, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah za mu tashi. Karatun ya kwana mana a daji, to amma Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.